أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato shiri na Babban Jika, a inda muke tattaunawa dangane da wato jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, tare da babban baƙonmu kuma malaminmu, wato Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. Insha Allah ta'ala, kamar kullum, kamar yadda aka saba, yau Allah ya ba wa malam ikon sake zuwa wannan zaure namu mai albarka domin gudanar da wannan shiri namu. Akaramakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Barkanku da sake zagayowa wannan zaure namu.
To, barka ka dai, Malam Muhammad.
To, malam. To, masu kallon mu masu girma, idan ba ku manta ba, wannan shine wato zama na biyu a cikin jerin wannan zaman maki a cikin wannan shiri namu mai albarka. Kuma in ba a manta ba, a cikin shirin da ya gabata malam ya ɗauko mana bayani akan shimfiɗa, wato a cikin wannan shiri namu mai albarka, kuma lokaci ya mana halinsa a wancan zama da ya gabata kenan. To, insha Allah ta'ala, ba tare da na tsawaita ba, za mu koma zuwa ga malam domin mu roƙa daga gare su su ɗan yi mana bita akan abin da ya gabata akan wancan kafin su ɗora mana a inda muka tsaya. A karamakallahu, insha Allah ta'ala mun dawo dai zuwa gare ku, malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum. Malam Muhammad, kamar yadda kuka yi ishara da nuni a zaman da ya gabata, mun fara magana akan babban jika, Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, wanda mun yi ishara da nuni alhaku wal insafu, duk mutumin da yake cewa wai 'yan Shi'a sun bambanta tsakanin Imam Husaini da Imam Hassan alaihi salam, ɗayan biyu ne: ko dai ya zama da gangan yake yi, wannan ina maganar masu magana da waɗanda za ka gama suna cewa su malamai ne, wannan yana ishara da nuni da cewa a sasan ba su san girman alkadarin da Imam Hassan alaihi salam yake da shi a gurinmu ba.
Assalamu wa rahmatullahi wa
Idan kuma la wanda shi la wallahi ba da gangan yake yi ba, illa kawai ya duba ya ga cewa 'yan Shi'ar da yake rayuwa da su, shi bai taba ji sun yi magana a kai ba. Sai ce mishi wannan rashin bai ji sun yi ba baya ishara da nuni da cewa ba a yi. Na farko, yana da buƙatar ba 'yan Shi'a da yake zaune da su bane mizani da ma'aunin wa 'yan Shi'a na duniya hukunci ba. Balma ko waɗanda yake tare da su, ba yadda za a yi a ce wai ba sa magana akan Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, illa dai kawai bai yi sa'a ya ji ba ne. Idan kuma wani ishkalin shi akan wannan gidan TV ne mai albarka, cewa ba ku yi shiri akan Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ba, sai mu ci mai alhamdulillah, yau gashi muna yi.
Yau gashi muna yi.
Muna yi. Kaga mun fara a satin da ya gabata, kuma yau za mu ci gaba kuma ila ma sha Allah. Illa kawai me yasa
Tunda la'alla malam wani zai iya wannan iskalin ma sosai, ya ce me yasa gidan Alwilaya TV
Yawa bai je an yi, sai dai kila a zo a yi munasaba a kan Imam Hassan yawa ranar shahadar shi ko ranar mauludin shi a yi zama guda biyu.
Ashura
Amma Imam Hussein alaihi salam an yi zaman makidiya, sai mu ce ma wannan yana da alaka da maudu'i ne. Mu kuma mun yi imani na farko a makarantar mu, ba wai a gidan TV ba, ka'ida ta karatu yana hukunta cewa mutum asalin maudu'in da yake magana ya tsaya a kai. Kuma bari in baka ka'ida, na yi ishara a zaman da ya gabata, bari in ba mai kallon mu ka'ida. Duk malamin da aka ce ma maudu'in shi manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, kaji ya koma yana magana kan Imam Hassan ko Imam Husaini ko Imam Mahdi alaihi salam ko Malam Zakzaki, ka tabbata cewa wannan mutumin bai iya bayani ba a ka'idar fanni na khitaba ba.
Na'am, kawai.
Bai iya ba. Kar ka ɗauka wai shi daidai yake, la wallahi kuskure yake.
A cikin kalma ɗaya bai iya Kawai.
A cikin bai iya ba.
Kawai yana bayani ne, bai karanci ya ake bayani ba, sawa'un a gidan TV yake wannan program ko a waje yake program. Kamar yadda in aka zo aka ce tunawa da waƙi'a za a yi, sai ya koma maganar manzon Allah, Imam Mahdi alaihi salam, Imam Husaini alaihi salam, Imam Hassan alaihi salam, Imam Jafar Sadiq alaihi salam. Ka tabbata wannan bai iya kiɗa ba, bai karanci fannin ya ake bayani ba. Ƙa'ida maudu'in da aka bashi ya kiyaye. Saboda haka duk mutumin da ya zo ya ce ma wani an bashi maudu'in manzon Allah amma bai maganar Imam Hassan alaihi salam, ka gaya mai malam, ƙa'ida ta bayani shine kada ya maganar Imam Hassan. Lokacin da ya dage ma yana da matsala baya son Imam Hassan ne, ka tabbata yana da wani abu a bayan labule da ya ɓoye.
Wani manufa nashi
wata manufa da yake so ya cimma. Saboda haka kar ya fake da Imam Hassan alaihi salam. Kai tsaye ya zo ya ce wane ina da matsala da kai, ba na son wane, wassalamu alaikum. Amma wane yana maganan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, me yasa bai maganan Imam Hassan ba? Me yasa bai maganan Imam Husaini? Me yasa bai maganan Imam Mahdi? Me yasa bai magana su malam Allah ya ja kwanan su? Maudu'in shi ba ma wannan ba ne, maudu'in shi manzan Allah ne, kuma dole magana akan manzan Allah.
Sosai.
Komai san da yake mai Imam Hassan ba zai iya canza maudu'in ba. In ma ya canza, na yi ishara, akwai mutanen da za su dawo aikin su ne su gaya mai malam kafa tashi akan maudu'in ka. So wannan ba wa'azin turmi ba ne.
Lalle sosai malam, kamar yadda wancan zaman kun yi dogon bayani sosai akai.
Mun yi ishara. Saboda haka me yasa aka ji ba a yi shiri akan Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam a shekarun baya ba?
To yanzu gashi ana yi.
Maudu'in ne bai zo ba, kuma yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo.
Bai zo ba. Yanzu Allah ya kawo mana shi.
Kamar yadda kuma a yanzu a wannan shirin ya Imam Hassan alaihi salam za mu yi magana, ba za mu yi magana Imam Hussein alaihi salam ba. Wannan ba kuma baya nuna ba ma san Imam Hussein.
Na'am, kuma wannan shiri ne malam wanda zai ɗauki halkoki da yawa.
sosai mana Yanda muka yi juyin juya halin Imam Husaini, haka za mu zo mu yi wannan babban jika ɗin.
daidai gwargwadon-
Yanda muka yi Imam Mahdi al-Muntazar, haka za mu zo mu yi wannan. Yanda aka yi sauran programs a Imam Sadiq alaihi salam da sauransu, haka za a zo a yi wannan program. Wani abu na farko da muka yi kulasa, wannan ina jaddadawa musamman da ya zama yana cikin abubuwan da mutane yana yi musu yawo a ƙwaƙwalwa, su ce wane bai son wane, wane bai son Imam Hassan, wane bai son wane, wane kaza ne, wane kaza ne.
Musamman da a kore a kore wannan shubuhar dama da mutane suna yawan ta tsaya musu akai, wasu da yawa suna tunanin ta.
Yawa, suna kawo ta sosai sosai malam, sosai sosai. So wannan abu na farko. Abu na biyu shine cewa mun yi ishara, Imam Hassan alaihi salam yana daga cikin waɗanda aka zalunta.
Malam.
Har ta kai ana bahasi tsakanin malamai, shin shine wanda aka fi zalunta ko kuma la uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, ko Imam Ali alaihi salam ne, ko na Fatima salamullahi alaiha ce, ko Imam Husaini alaihi salam ne? Wanda na yi ishara, ni ba ina so in ce wai lalle lalle Imam Hassan aka fara ba, la. Ni da ra'ayina ne a fahimta ta, ba kuma dalili zan kawo ba. Ni a ra'ayina wanda aka fi zalunta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Wasallam.
So, Imam Ali da Sayyida Zahra da Imam Hassan da Imam Husaini da an zalunce su ne albarkacin ƙiyayyar da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba dan manzon Allah ba da ba a yi musu wannan zaluncin ba. Amma ina so in faɗa cewa malamai suna ishara da nuni da har ba a san cewa akwai tsammanin cewa an fi zalunta Imam Hassan alaihi salam da kowa.
Dangane da wasu ra'ayoyi daban-daban.
Yawa. So mun faɗa daga cikin manya-manyan zaluncin da aka yi mishi, na farko jingina masa abubuwan da bai imani da su ba. Ga abin da ya imani da shi sai a canza. Wannan alhaku wal insafu zalunci ne. Na biyu, ƙoƙarin ɓoye hidimar da ya yi ma musulunci, inkari da ƙoƙarin nuna bai yi hidima ba. Na uku, kisan shi da aka yi, shahadantar da shi da aka yi. Na huɗu, ƙoƙarin shafe sunan shi a ƙwaƙwalwar al'ummar musulmi. Na biyar, ɓata shakhsiyar shi. Na shida, nuni da cewa akwai shakka, ko da ko mai maganar yana korewa, amma zai sa mai karatu kwakwalwar ka sani akwai wasu masu shakka akan nasabar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Wannan ne yasa na zo na buga misalsalai wanda na ce wannan ayyukan su a suka yi shi, za mu iya cewa mutane ne fati fati ne guda huɗu. Fati na farko, fatin Qurayshawa, waɗanda su suka assasa zaluntar manzon Allah da iyalan gidan shi. Fati na biyu, fatin Banu Umayya. Fati na uku, fatin Banu Abbas. Fati na huɗu, malamai yan abi yarima a sha kiɗa masu rawa da bazar fatin Quraishu da fatin Banu Umayya da fatin Banu Abbas, wanda malamai suka ba su sunan da cewa masu addinin Banu Umayya.
Wannan mun bubbuga misalsalai na zantukan malaman da na zantukan a wasu daga cikin waɗannan fati-fati ɗin da muka yi ishara da nuni A wancan zaman da ya gabata.
su a wancan zaman. Lokaci ya mana halinsa Sosai.
Wannan musiba kubra ina take? Wannan zaluncin da aka yi, sai aka wayi gari har da masoyan Ahlul Baiti yana maimaitawa, ko dai ya zo ya rubuta a littafin shi, ko kuma ana magana ya faɗa.
Wanda ma shi masoyi ne ma.
Masoyi ne, sawa'un wannan masoyin daga ɓangaren sunna ne ko kuma daga ɓangaren makarantar Ahlul Baiti alaihi salam.
Wato malam, wannan yana nuna kenan tasirin abin kenan malam.
Girman zalunci din.
Wayyazu.
Wannan yasa kafin in shiga shiri din na ga akwai buƙatar in fara da wannan bayanin zaluncin da aka yi mai Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, saboda ya zama min shimfiɗa nan gaba in na tashi, saboda wani zaluncin zaka ga wasu malamai suna faɗar sa, suna maimaitawa, amma tsakanin su da Allah su ba sa ganin shi a matsayin zalunci. Bal Malam Muhammad, har aka wayi gari wasu na ƙoƙarin su mai da zaluncin da aka yi mishi a matsayin daidai.
Wayyazu billah.
Wanda in ka koma za ka ga ɗayan huɗu ɗin nan da na faɗa ne, ko dai fatin Ƙuraishi suka ƙirƙire shi, ko fatin Banu Umayya, ko fatin Banu Abbas, ko kuma malamai yan abi fatin Ƙuraishu da fatin Banu Umayya da fatin Banu Abbas a sha kiɗa.
Umayya, Na'am, masu kare wa'innan kenan wanda suka gabata.
Masu kare waɗannan. Malam Muhammad, zan yi ƙoƙari ya zama na buga misali da zalunci na biyar, tunda a zaman da ya gabata mun yi buga misali da zalunci na huɗu.
Na huɗu, na'am.
Yanzu zan yi ƙoƙari in je zalunci na biyar, wato ɓata shakhsiya ɗin Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Na'am.
Nan gaba abubuwa ɗin za su ƙara bayyana, zaluncin da nake cewa zai ƙara bayyana da cewa ai tabbas tabbas zalunci ne. Malam Muhammad, daga cikin zaluncin da aka yi mishi, wanda kuma har aka waye gari masoya a littattafansu suna rubutawa, balma masoya suka zo suna karewa, balma wasu suna ƙoƙarin su mai da wannan abin falala, wanda kuma Zaluncin, an zalunce shi, kuma sai aka waye gari har da masoyan shi suna faɗar wannan zaluncin da aka yi.
Wato shi zaluncin kenan. Lallai malam, abin ya yi tasiri sosai.
Wannan kaga yana da buƙatar lokacin da za ka yi magana akan Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, akwai buƙatar ka kauce, kar ka faɗa tarkon waɗanda suka zalunce shi. Wannan yana daga cikin abin da yasa na tsaya yin wannan shimfiɗa ɗin. Wani saƙo nake so?
Kada ya kawo iskali, Malam ya ce to ai gashi ma wanda suke masoya ne, la'alla ma wani zai iya cewa 'yan Shi'a sun ce kaza dangane da Imam alaihi
Yawa kafin ma mu je can, ni me nake so in yi? Ni ina so in ce zan yi ƙoƙari da kulli ma'utitu min kuwa a duniyar karatu ya zama ban faɗa a zaluncin da aka yi mai Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ba. Wa illa zan zo in yi program akan Imam Hassan al-Mujtaba, amma an zalunce shi, in zo in ce eh, yayi abin da aka zalunce shi akai. Wannan me amfanin program ɗin da Bai da wani amfani.
Bai da amfani. Bai da amfani.
So ni wani aiki nake so in yi?
Maimakon ka kare, ka tabbatar.
Yawa, wani aiki nake so in yi shine da duk abin da na mallaka na ƙarfi na ilimi, ya zama cewa na bai fahimtar da al'umma wani irin zalunci ake ma Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Alaihi salam.
Kuma kowa ya rubuta shi a kowane littafi ya zo. Ba abin da ya dame ni, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne.
Wane ne ya rubuta ba.
Ba daidai ba, ba daidai ba ne.
Sawa'un dan cikin gida ne ko ba dan cikin gida
Masoyi ne ko makiyi ne, ba abin da ya dame ni. Kawai wannan an zalunci Imam Hassan al-Mujtaba, kuma ban yi imani da shi.
An yi ta hakiki, an ga ba haka yake.
Me dalilai na? Zan kawo dalilai, malam.
Na'am malam.
Me yasa na yarda, me yasa ban yarda ba, zan kawo. Kamar yadda wasu abubuwan da na faɗa a baya na ce nan gaba zan zo in wasu a bayani in ƙara kawo dalili. Malam Mustapha, afwan, Malam Muhammad.
Na'am malam.
Daga cikin zaluncin da ake ma Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam shine zargin shi da cewa mutum ne mai aure saki.
Wayyaz billah.
Har aka waye gari wasu malamai suka fara bahasi, mata nawa ya aura? Wasu su ce 50, wasu su ce ya fi 50. Wallahi maulana, gashi nan kowa da ra'ayin da yake faɗa.
Na'am, aqwal muktalifa.
Me suke so su ɓoye a gurin aure saki? Mun yi ishara da nuni matar shi daga cikin amfanin wannan, banda ɓata shaksiyar shi, suna so su ce ma daga gurin wannan aure auren ne har ya je ya aure Ja'ada, wacce aka zo aka bata kuɗi ta kashe shi.
Ta hanyar ta.
Ta hanyar ta. Sai a ce ya Ya aka ya aure ta ce baka san ya aka ya aure wacce ta kashe shi ba. Ai mutum ne mai aure aure.
Dama ga wancan magana dama a farko an samar da ita.
Ya auri wannan, ya auri.
sai a kafa hujja da wannan Sai a ce to ai abu ne mai sauƙi dama.
Kaga an samar da ita. Sai a kafa wannan. Sai a ce abu mai sauƙi ne. Tunda dama aure saki yake yi.
Tunda
So dole cikin sauƙi ya je ya aure wacce za ta kashe shi. Wannan yasa a zancen Ibn Taymiyya ya ce kila malam kili ya ce an kashe shi. Wacce ta kashe shi, Ibn Taymiyya ja'ada ta dame shi? La, ba ja'ada ta dame shi ba. Yana so ya cire wanda ya ba da guba aka sa. Amma ya aka kashe shi a aure ya aure.
Shi babban abin da yake mai zafi, wanda ya ba da guban Shi yake so yanzu ya kare.
wanda aka ba aka sa. shi yake So ya kare. Amma me yasa Imam Hassan ya je ya aure wacce ta kashe shi? Aure aure yake. Kuma ka san abin da yake daban haushi daban takaici, mafi yawa malaman nan kafin su fara kawo hadisin Imam Hassan yana aure aure, sai sun nakalto ma hadisin Allah ba abin da ba wani halal ɗin da Allah baya so irin saki. Suna ƙara wannan magana kai tsaye sai su ce ma Imam Hassan yana aure yana saki. Dan Allah, wannan haɗa su guda biyu, me suke so su ce?
Kawai a taƙaice ana so wato
A gaya ma Imam Hassan yana aikata abin da ya fi kowa aikata abin da Allah baya so. Dan Allah dan Annabi, wannan yabo ne ko zargi ne?
Wannan zalunci ne malam, kuma zargi ne malam.
Zargi ne, zargi ne. Amma wane fati ya kirkire shi daga cikin waɗannan fatin da muka faɗa?
huɗu.
Ya ake suka ci ya gabar da shi a cikin littafin al'umman musulmi? Ya ake masoya suka faɗa tarkonsu? Insha Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah ma'a sabirin, zan zo in yi bayani.
Na'am, wato mu saurara, akwai bayani zai zo.
Kawai yawwa, Nan gaba insha Allah zan zo akan wannan mas'ala din, zan yi bayani. Saboda haka wani ya ce min ai wani masoyi ne ya rawaita, sun ma maza.
Na'am, ko kuma ya ce dan Shi'a ne ma.
Dan Shi'a ne ya rawaita, sun ma maza.
Ya rubuta a littafinsa.
Sun ma maza. Ya zalunci zalunci.
Kowane ne ya yi.
Kowai illa kawai shi masoyi ya faɗa tarko ne. Wanda kuma da yawa a siyasar ta karatu da siyasar duniya ana yin haka. Wanda yasa daga cikin tafiya kowace iri ake cewa mutum ya fahimci maƙiyin shi. Saboda in baka san shi ba zai sa ka kana rawa da bazar shi.
Wa iyazu billah.
Kana rawa da bazar shi. Wannan yasa a tafiya sanin maƙiyi, ma'arifatul adu, yana daga cikin muhimman abubuwa a duniyar siyasa, sawa'un ta addini ce ko ba ta addini ba ce. Saboda za ka wayi gari kana faɗa da mutum, amma kuma yanzu kana isar mishi da saƙo ne, kana kwafar shi ne, shi ne abin koyinka.
Wa iyazu billah.
Malam Muhammad, a haska muna wannan hadisin mai namba 19,100 da 194.
Na'am. Da 94. Na'am.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: Laisa shay'un mimma ahalla Allahu abghada ilayhi min at-talaq.
Na'am. Na'am.
Wannan mai littafin yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce ba wani abu daga cikin abubuwan da Allah ya halatta waɗanda baya so irin saki. Halal ne, amma Allah baya son shi. Wannan yasa kaga mu a makarantar mu yasa ake cewa kafin ka yi aure akwai buƙatar ka natsu, ba gaggawa, ba caca, ba ƙaddara. In mutum bai natsu ba, ya yi caca, ya yi ƙaddara, saki yana da sauƙi a gurinmu? Lala.
Ba shi da sauƙi.
Baya da sauƙi. Mafi ƙarancin abu mai sauƙi a cikin shi a ce ka samu adili guda biyu. Wane ne adili? Wanda baya saɓon Allah da gangan. Ka samu guda biyu a gabansu ka yi saki, macen tana cikin sharuɗa kaza da sharaɗi kaza, sakin nan ka yi shi da Larabci. Wannan shine mafi sauƙi.
Mafi sauƙi kenan.
Wannan shine mai sauƙi a ciki. Wa illa kaga sauran bahasoshi za su zo. Yanzu da ya sake ta, ya zalunce ta ko bai zalunce ta ba?
Akwai jawanib yawa.
Laifi ta yi mai wanda ta cancanci a sake ta? Ko la?
Ko ba laifi ta yi ba.
Haka kawai ya sha iska ya ce ta tafi zuwa gidansu. In haka kawai ya sha iska ya ce ta tafi zuwa gidansu, yanzu a ka'idar addini akwai wani nauyi da shari'a ta ce, kamar yadda in ta ce ba ta son shi sai an yi hul'i ta biya shi kuɗin da ya kashe gurin aure. Yanzu da ta ce ba ta ya sake ta bali Bala, akwai wani doka da ta yi tanadin rayuwarta da ya lalata ya biya ta ko babu?
sake ta shi da kansa.
Kaga wannan duk siyasu.
Wasu abubuwa ne daban.
Aikin da ta yi mai a cikin gida Dan Allah ta yi ko kuma la babin soyayya ta yi? Idan babin soyayya ne, shekarun da suka kwashe, waɗannan ayyukan da ta yi, za a iya zuwa a fara ba sai in fa ba dan Allah ta yi ba, akwai buƙatar a biya ta.
Wannan hidimar da ta yi.
Wannan hidimar da ta yi, dafa mishi abinci, wa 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 ila. So abinda nake so in ce, mai sauƙi, mafi sauƙi a saki shine nemo adili guda biyu. Da yi da larabci. Wannan shine mai sauƙi, malam.
Ko shi malam ai ba abu ne wanda yake
Ɗayan makarantar su kuma wani abu ne mai sauƙi, kamar cire rawani da hula inda suke faɗa. Kawai ya ga dama, daga dama ta bashi kwano ya riƙe, ta ce sakanni, ya ce ya sake ta, a fara bahasi, ta sake ta. Suka ce wannan wani abu ne da halal ɗin da Allah baya so. A bisa ɗabi'a, me nake so in ce? In ya zama halal ɗin da Allah baya so, wannan mafi sauƙi zai zama cewa Allah tun da baya son shi halal ne, amma ba zai bashi sagaga ba. Bai dole a yi saki in ya hukunta, amma dole ya zama akwai Allah ya kawo wasu sharuɗoɗi a addini. Yawa, abinda nake so kawai in isar.
Na'am malam.
Hadisi na gaba. Wannan kaga yanzu me ya gaya mana? Ga wani halal ɗin da Allah baya so. Duk a cikin halal ɗin da Allah baya so, Allah baya so shine saki.
Yana daga cikin abin da baya so.
Dan Allah dan Annabi, ku kalli yanda ya jera hadisan nan. Ku haska mana ci gaba. Wancan kaga na 144. Na 19,195. Wancan na 94 ne.
Hudu. Na'am.
Sai yake cewa qala Ali. Kaga wani zagi.
Wato daga wancan hadisin sai wannan.
Sai wannan. Kaga qala Ali ya ahlal iraqi aw ya ahlal kufa la tuzawwiju hasanan fa innahu rajulun mitlaqun. Zalunci da suka yi banda zaluntar Imam Hassan, waye ba da labari? Suka ce haddathana Abubakar, haddathana Hatim ibn Ismail. Ismailu waye baka labari? Ya ce an Ja'far. Kaga Imam Baqir kenan. Imam Ja'far as-Sadiq. An abihi, daga baban shi Imam Baqir. Shi kuma waye bashi labari? Ya ce kakan shi Ali ya bashi labari. Wato da suka tashi zagin Imam Hassan, kamar yanzu zagin da suke wa manzan Allah, za su ari bakin manzan Allah su zagi manzan Allah da bakin shi. Yanzu za su zagi Imam Hassan amma da bakin menene? Jikokin manzan Allah din.
Na'am. Ta hanyar iyayensa.
Ta hanyar jikokin shi da baban shi.
Na'am, jikokinsa.
Da baban shi. Yanzu ana magana a ce to ai kuna riko da Imam Sadiq ya ce wallahi maulana ko ka ce ya ce eh, a littafin kuma akwai suka ce ya ce. Kowa ya faɗa wanda zan nan gaba zan faɗa. Kissa ɗin ta mutum ɗaya ce. Wannan mutum ɗaya ɗin fatin yake wa aiki daga cikin fati fati ɗin da muka faɗa. Amma da wani dalili zan zo in tabbata.
Na'am malam.
Yake cewa suka ce Ali ya ce, wai Ali ya ce ya ku mutanen Iraki. Kaga al'amarin har ya lalace, akwai buƙatar Imam Ali ya yi shela, ya tara mutane, ya ce musu ya ku mutanen Iraki.
ya yi shela wa
Mai ruwayan nan ya ce ya ku mutanen Kufa, la tuzawwiju hasanan, kar ku kuskura ku ba Hasan auren diyar. Me yasa? Ya je fa innahu rajulun mitlaqun, saboda mutum ne mai aure saki.
Wa iyaz billah.
Akwai buƙatar Imam Ali ya zo a cikin mutane ya gaya ma al'umma ga yadda ɗan shi yake. Masu wasu ruwaya suka ce mutanen nan sun ce ɗan manzan Allah ne, za mu mu da ya ga dama za mu bashi, ya ga dama ya zauna da ita, ya ga dama ya sake ta.
Wa iyaz
Wannan ba zalunci ba ne?
Zalunci ne malam.
Malami na gaba, hadisi na gaba, da kaga wannan mun haska na biyu, mu je kai tsaye. Ya ce la ƙadiyar ba wai ta tsaya a nan ba fa. Ba kawai Imam Ali ya yi shela ya ce kar a bashi. Yanda suka ce wannan kaga tatsuniya ce kurunkus.
Tatsuniya ce.
Ya yi shela ya ce kar a bashi, mutane sun ce la wala mu sai mun bashi, in ya ga dama ya zauna da ita, in ya ga dama ya sake.
Suke ta. Saboda su suna kwaɗayin dan manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Hadisi na gaba ya ce kun sani sai da aka wayi gari fa ana neman a yi faɗa tsakanin ƙabilu fa. Sai da Imam Ali ya rinka jin tsoron Hassan shine zai zo ya samar da ruɗani a ƙabilun Larabawa. Ya aure 'yan wannan gidan ya sake ta, ya je wannan gidan. 'Yan wannan gidan za su ce saboda ya sake 'yar gidansu ne ya je wancan, yanzu gaba za ta haɗa su da menene?
Da 'yan wa'incan gida. Na'am.
A wannan zamanin ma haka ake. In mutum yana aure da wata, sai ya ga wata yarinya yana so, ita wannan musamman mata, za a kalla mata, mata da ita da iyayenta da kannanta duk a faɗan wannan amaryar da za a kawo, za ka ga mafi yawa da su a ciki.
Sosai za su shiga.
Musamman ma in ya zama ita an tarar da ita ne wannan ana so a kawo. In za a haɗa su ne wannan kaga kadiya mai sauƙi. Za a iya samun wasu iyaye su ce to ai wannan ba wani abu ba ne, Addini yana goyon baya.
Ba wani abu ba ne ba. Addini ne ya halatta.
Kila ma babanta yayi, mamata za ta ce mata in ba a yi me yasa baban ke wa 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 ila akhir alqayyama. Amma in ya zama fitar da ita za a yi, to za ka ga rigima, har da maza za su iya shigowa wannan rigima.
Na'am. To anan ake magana. Sosai.
Suka ce da Hassan ya ta yi, wani Hassan da suka ƙirƙira na ƙarya da babu, da ya ta yi, sai da aka waye gari Imam Ali yana jin tsoron fakar yaƙi ya barke
Wa iyazu billah.
ko kuma gaba ta shiga tsakanin ƙabilu.
Malam, kai kana jin wannan kasan Tatsuniya ce.
Kasan tatsuniya ce. Ko haska muna wannan mai namba 196, ko haska muna, kaga wancan 19,196 wanda za mu karanta yanzu. Shi ma suka ce wai waye ba da labari? Suka ce Ja'far din an abi qala Ali ma zala al-Hasan yatazawwaju wa yutalliqu hatta hasibtu an yakuna adawatan fil qaba'il. Ma zala bai gushe ba, Hassan ɗin da suka ƙirƙira, ya tazawwaju yana auren mata, wa yuɗalliqu yana saki, ya aura ya saki, ya aura ya saki, ya aura ya saki, ɗaya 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 har suka kai guda 50.
Wa iyazu.
Hatta hasibtu, har na yi tsammanin an ya kuna adawatan, ƙiyayya ta kacame, fil qaba'ila, a cikin ƙabilu. Zai je wannan kabilar ya auri wannan, in ya ɗanɗana ya saki, ya koma waccan kabilar ya saki, haka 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 har ya auri mata guda 50. Kuma a bisa kaddara duk ba su mutu ba har sai da Imam Hassan ya yi shahada. Bayan ya yi shahada, suna gidajen mazajensu ko gidajen iyayensu, duk cikarsu suka fito suka yi ta kaba, suka biyo gawashi suna kuka, wayo Allah, mijinmu ya mutu, Maulana Kwaranƙwas. Wannan ba zalunci ba ne?
Babba malam, zalunci ne babba.
Dan Allah dan Annabi masu kallon mu.
Kuma malam, sai kaga ana jingina shi wannan hadisin da ake kawowa na ƙarya, sai a jingina shi zuwa ga mahaifinsa.
Lebo shi ne gidan wannan zalunci akan zalunci ma.
Wanda in ma ka yi ƙoƙarin ka kauce misali, sai a ce to ai wataƙila mahaifinsa ne ya faɗa.
Cewa za a yi mahaifin shi ne.
Ko kuma jikokinsa ne suka faɗa.
Jikokin shi suka faɗa. Wani zai zo ya ce kun gani ko, wala yan Shi'a ba sa son Ahlul Baiti, ga Imam Ali ya ce yana saki amma sun ce ƙarya ne. Wala Maulana, ko ka ce Imam Ali ya ce thabbit al-arsh thumma qush.
Na'am.
Ko ka ce Imam Ali ya ce, abu nawa ko ka ce Imam Ali ya ce da ba mu yarda ya faɗa ba? Suna da yawa.
Kuma ba haka ba ne ba.
Ba la manzon Allah ma kun ce yayi abin da mu ba mu yarda manzon Allah yayi ba. Abin nawa har da ku kanku in kuka girmama hankalinku, wani abu da suke cewa manzon Allah yayi, sun san manzon Allah bai yi shi ba.
Shi kan shi mai faɗan inda zai ɗan yi tunani zai ce, "Kai, wannan abun."
Zai tsaya yayi tunani. Yanzu da za a canza a ce baban shi yayi,
Na'am.
za ka ga rigima ta tashi.
Kai tsaye rigima za a yi da shi.
Wani Wani buraza yake ban labari, wani ya zo yana ce mishi manzon Allah ya fi tsari da tsaye.
Na'am, malam.
Yana karewa sai yake ce mai wallahi bayan an wuce wani lokaci sai ya ce wane, ɗazu na ga babanka yana fitsari da tsaye, na gan shi a bakin wancan bango ɗin ya yi haka ya yi haka. Kawai rigima, faɗa suka tashi akan shi.
To ka gani.
Ya ce dan Allah dan Annabi, idan faɗin haka akan babanka zai sa ka tada jijiyoyin waya mai faɗa, jiya baka zo ka ce mai manzon Allah yana yi, babanka ya fi manzon Allah ne?
Ka gani ko?
So wannan za ka ga ana jingina ma manzon Allah abin da ko in aka jingina ma baban mutum za a yi rigima.
Kai tsaye.
Kai tsaye. Wannan haka, amma in an yi magana za a cewa manzon Allah da kanshi ya faɗa. Wani abin da suka yi kenan. Kana magana za a ce ma wai ahlul baitin da kansu suka faɗa, ko kace dai sun faɗa.
Na'am.
To amma har da littafan masoyance, wannan yasa na yi muƙaddimar cewa dama wasu bala'in da musibar har littafan masoya ya cika.
Na'am. Sun faɗa tarko.
Amma ba shi yake nuna sunan shi gaskiya da daidai ba.
Na'am.
Wannan ina ya zo? Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba ne. Me yasa na kawo wannan? Saboda shine asalin tatsuniyar.
Na'am.
Duk waɗanda suka ɗauka nan ne asalin tatsuniya ɗin.
Na'am.
Nan gaba zan zo in tabbatar. Wannan yasa na fara da shi. Duk wani malami da ya ruwaici wannan, masoyi ne, makiyi ne, bati yake gariya la duk asali a ina suka samu? A Musannaf ɗin Ibn Abi Shayba.
Ibn Abi Shayba. Na'am.
Wafatin sa shekara 235. Ta hakikin Kamalu Yusuf ne, bugun Maktabatul Rashid Riyad ne. A bugu na farko shekara ta 1409. Littafi yana da juzu'i 7, a juzu'i na 4, shafi na 180.
87. Na'am.
Malam Muhammad, kaga wannan yana tabbatar da zaluncin da muka yi ishara na biyar.
Sosai.
Zalunci na shidda wanda muka faɗa, ana ƙoƙari a samu mai karatu tunanin cewa ka sani fa ko da ba gaskiya ba ne, amma akwai masu shakka akan nasabar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Wa iyazu billah. Wato malam, wannan kusan kamar shine ma zalunci wanda za a iya cewa ya fi kowanne girma a ciki.
Wanda kaga a ƙa'ida akwai buƙata a tabbatar malamin da ya ce akwai su, da gaske akwai waɗannan mutanen. In akwai su, ina suka faɗa? Lokacin da muka zo muka ta binciken tarihi, muka la waɗannan mutanen fa babu su, ko kuma ba wani guri nesa ko a kusa da suka faɗi irin wannan. Wane ne mai wannan shakka ɗin? Mai asalin magana, ko da ko zai kore, ya ce ai bayyana ne, ɓataccen al'amari ne.
Na'am, ba haka ba ne.
Ba haka ba ne, suwa suka faɗa? Sai aka gano babu. Waye kirkira kenan? Shi mai magana.
Mai magana.
Amma yana da bai da jur'a ne ya zo ya ce kai tsaye, so yanzu bari ya zo ya kirkiri wani abu ya fake da wasu, wanda kuma Ibn Taimiyya yana daga cikin waɗanda suka ƙware a wannan fanni ɗin.
Wa iyazu billah.
Zai ƙirƙiri nasibawa, ya ce yanzu in ba nasibi ya ce ma Imam Ali kaza, akwai ba nasibin da yake faɗa? In ka bincika babu. Wannan yasa duk malaman da suka yi ta haƙiƙi a littafin shi ba za su gaya ma a ina ya ɗauko wannan maganar ba, saboda babu.
Kawai an kata ne don a ruɗe kan mutane.
Yawa, sai ta yanda kana magana wani zai ce ai nasiba suka faɗa. Nasiba ina suka faɗa?
A ina suka faɗa? Shi mai faɗan a ina ya gani?
Na suka Eh, ai ina ya gani? Dole in dai nasiba suka faɗa, wani guri ya karanta, a ina suka faɗa?
Ina ya nakalto?
A ina ya nakalto? Sai kaga babu. Ko ya zo ya ce ma 'yan Shi'a sun ce, ko ya kirkira wasu 'yan Shi'a da babu masu ma wannan suna, ya ce ma 'yan Shi'a sun ce. In ka tambaye shi ina 'yan Shi'a suka faɗa, babu. Wani lokaci zai kaddara wani mutum, bai ce mai banasibe ba, bai ce mai dan Shi'a ba, ya ce in wani ya ce. Sai ka ga da in wani ya ce ɗin nan zai ɗauki magana ɗin ya yi ta kafa hujja, ya yi ta kafa hujja, a ƙarshe ya karɓi natija. Masu kallon mu su yi makansu insafi da adalci. Zan karanta ibarar Ibn Taymiyya sai su gani.
Na'am malam. Na'am malam.
Yake cewa Allama Hilli ya ce wal jawabu an yuqal amma qawluhu innahum sammau Aisha, ku haska muna, ummal mu'minina wa lam yusammu ghayraha bidhalika.
Na'am. To karamakallah, ko za ku karanta mana ne ya zama mu je fasile?
La, zan minti nawa ya rage ne?
kafin mu dawo, ko za Kusan lokaci ya yi, malam.
To ba matsala, mun dawo sai in ci gaba.
Sai mu ɗora. To shikenan.
Eh malam, ba damuwa.
Malam, juzitum khairan malam.
Insha Allah.
To masu kallon mu masu daraja, barkanmu da saduwa, barkanmu da kasancewa tare da fatan wannan shiri namu mai albarka yana ilmantarwa kuma yana ƙayatar da ku. Kuma kamar yadda kuke tare da mu, kada ku manta kuna sauraron mu ne, kuna kuma kallon mu ne a cikin shiri namu, wato shiri na Babban Jika, wanda yake zo muku daga nan gidan talabijin na Alwilaya Hausa, a inda muke tattaunawa da babban bakonmu. Kuma za mu je hutu na kankanin lokaci kafin mu dawo mu dora a inda muka tsaya. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato shiri na Babban Jika, a inda muke tare da babban malaminmu kuma muke tattaunawa akan jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. To kamar yadda muka ɗauko bayani, malam da ya ɗauko mana bayani akan bayanai masu alaƙa da irin zalunci da aka yi wa Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, kuma lokaci ya yi mana halinsa, muka tafi hutu na ƙanƙanin lokaci. Insha Allah ta'ala za mu koma zuwa ga malam domin mu ɗora a inda muka tsaya. Malam, mun fara bayani, kun ɗauko wani hadisi za ku karanta mana, kuma lokaci ya mana halinsa. Insha Allah ta'ala dai mun dawo zuwa gare ku, malam.
To Malam Muhammad, muna karanta ibara ɗin Ibn Taymiyya ne.
Na'am.
Mun karanta abinda Allama Hilli ya faɗa, wanda shine Ibn Taymiyya yake so ya wa gyaran fuska.
Na'am.
A taimaka a sake haska mana magana Allama Hilli.
Na'am.
Amma qawluhu innahum sammaw Aisha ummul mu'minin wa lam yusammu ghayraha bidhalika. Ibn Taymiyya ya nakalto magana Allama Hilli. Allama Hilli yake cewa malaman sunna suna kiran ummul mu'minina da Aisha, ta yadda ana cewa uwar muminai aka yi shiru, wa ake nufi?
Ana nufin Aisha.
Aisha. Yake cewa ya kamata sauran matan ma ya zama an kira su da wannan sunan, tunda ba ita kaɗai ce uwar
muminai ba. Na'am.
Kaga me iskalin Allama Hilli? Cewa 'yan sunna iya Aisha kuke ce ma uwar muminai, ku yi shiru, ba kwa ce ma sauran matan wannan unwani, sai dai a zo a ce Sayyida Ummu Salama, Nana Ummu Salama, amma ana cewa ummul mu'minina, wa ake nufi?
Tare da cewa su ma iyayen muminai Aisha. Na'am.
Me ya kamata Ibn Taymiyya yi? Malam, wannan abin da kake faɗa ba haka ba ne. Kamar yadda muka yi ishara a zamanmu na farko da kuma farkon wannan zaman na biyu, cewa masu cewa ba ma magana akan Imam Hassan al-Mujtaba, la, ba haka ba ne. Kaga sai Ibn Taymiyya ya zo ya ce Allama Hilli ko kuma Hilli Ibn Mutahhar, wannan abin da ka faɗa yana nuna cewa jahilcinka ne, baka sani ba. Mu 'yan sunna muna kiran su da haka.
Ba ita kaɗai muke kira da uwar muminai ba.
Misali, ba ita kaɗai muke ce ma ummul mu'minina ba. Ka je ka duba littafi kaza, kila a Sahihul Bukhari, duba gurin da aka zo magana na Ummu Salama, an sa mata ummul mu'minina Ummu Salama.
Salama. Na'am.
Ka je ka duba Mariya, an sa mata. Ka je ka duba Hafsa, an sa mata. Wannan yana ishara da nuni da cewa baka bibiyi littafan malaman sunna ba. Wannan sai a ce insafi, Ibn Taymiyya ya bada amsa. Kuma wannan shine abin da ya dace da karatu, cewa abin da ka faɗi ba haka ba ne. Ƙari akan haka, wannan tunda ya bayyana ba haka ba ne, gaya muna a ina ka samu wannan, kawo muna sunan littattafan sunna guda 10 da suka kira Aisha da ummul mu'minin, sauran mata suka ki kiransu. A ina ka gan shi a sunna? Wannan kaga sai a ce da gaske Ibn Taymiyya ya gyaran fuska. Amma ku bari ku ji amsar da zai bayar. Yanzu amsa zai bayar akan wannan tambaya. Akwai wannan iskali.
Tambaya da aka yi.
Yace fa hadha min al-buhtan al-wadih az-zahir li kulli ahad, wa ma adari hal hadha ar-rajul wa amsaluhu yata'ammaduna al-kadhiba am a'ama Allahu absarahum li fard hawahum hatta khafiya alaihim anna hadha kadhibun, وهم ينكرون على بعض النواسب أن الحسين لما قال لهم أما تعلمون أني ابن فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا والله ما نعلم ذلك، وهذا لا يقوله ولا يجحد نسب الحسين إلا متعمد للكذب والافتراء، ومن أعمى الله بصيرته باتباع هواه حتى يخفى عليه مثل هذا. فإن عين الهوى عمياء، والرافضة أعظم جهدا للحق تعمدا وأعمى من هؤلاء. فإن منهم ومن المنتسبين إليهم كالنصيرية وغيرهم من يقول إن الحسن والحسين ما كانا أولاد علي بل أولاد سلمان الفارسي. Dan Allah dan Annabi, me alaƙar wannan, in ba yana so ya zagi ahlul baitin ba, me alaƙar shi da Allama Hilli ya ce ba a ce ma sauran matan Annabi ummul mumini na iya Aisha ce?
Babu wata alaƙa, malam.
Kawai shi yanzu yana so ya zagi ahlul baiti. Allama Hillin nan kace ƙarya yake yi, baya bin ahlul baiti. Me alaƙar laifin Allama Hilli da Imam Hassan da Husaini da Imam Ali?
Babu alaƙa.
Kai dan sunna ne kace ku kuke son ahlul baiti, me yasa dan Shi'a zai janyo ka zagi ahlul baiti?
Akwai dai wani abu a ƙasa.
Dole. Ya ce fa hadha min al-buhtan al-wadih. Wannan yana daga cikin ƙirƙirarren ƙarya bayyanana, az-zahiri li kulli ahadin, bayyane yake a gurin kowa. Wannan ƙarya yake, wa salamu alaikum, magana ta ƙare. Yanzu ka bashi amsa. Me alaƙar Ali da Imam Hassan da Imam Husaini da wannan matsala din? Wa ma adari hal hadha ar-rajulu Hal hadha rajula, ban sani ba wannan mutumin da ire-iren shi suna ganganta ƙarya ne ko kuma Allah ya rufe musu basira ne saboda tsananin son zuciyar da suke. Wannan za a ce duk da Allama Hilli yake. Hatta khafiya alaihim, har ya zama wannan ƙarya ta ɓoye zuwa gare su. Wannan la mushkila. Kila a ce ya kamata Duk ya ce ma Allama Hilli haka.
Duka ba matsala.
Wa hum yunkiruna ala ba'din. Yanzu dan Allah dan Annabi, yanzu kaga nan ya tsaya. Wannan na farko a ƙa'ida ta tattaunawa ta fanni, ni ba ina cewa a rashin kunya ba, a ɗabi'ar rashin kunya ba, a ƙa'idar karatu. Ana dan Allah dan mutum ya faɗi abin da kana ganin ba daidai ba ne, haka ake ba shi amsa?
A'a malam.
Ƙa'ida ta karatu shine menene? Ka ce wannan abin da ka faɗi ba haka ba ne, je ka duba littafanmu, ba haka ba ne, a ina ka samu? Shine karatu.
Shine karatu malam.
Baka buƙatar ka ce mai ƙarya ne, Allah ya ɓatan mishi da basira. Wanda kuma wannan abin da Ibn Taymiyya yake, abin da ya koya ma menene mabiyan shi, da yanzu kana magana da su haka za su ce ma ɓatacce, kafiri, dan bid'a, wa wa ila akil qa'ima. Dama ba inda za a yi barewa ta yi gudu ɗanta suka ce menene?
Ya yi rarrafe. Na'am.
Wannan koda iyanan ya tsaya a ƙa'ida ta fanni, bai daidai ba. Ƙa'ida ta fanni, wannan abin da ka faɗi kai ɗan Mutahhar ba daidai ba ne a sunna, babu, je ka duba Bukhari, mun kira wancan mun ce mata ummul mu'minina, mun kira wancan mun ce mata wannan magana asasan ni a sunna ban taba ganin ta ba, ina ka gani? Lissafa mana littafi. Wassalamu alaikum.
Shine amsar da ya kamata ya Ba watanta ba.
Shine amsar da ya kamata ya bashi. Yanzu kaga yanzu ya gama zagin Allama Hilli.
Na'am, sannan kuma zai gangara.
Yanzu bari ya zo ya wa Nawasibu ƙarya, wanda shi ma ƙarya yake ma Nawasibu abin da ya faɗa. Ba wani guri da Nawasib suka faɗi abin da ya faɗa.
Nawasibun ma.
Yanzu ya ce wahum, wai 'yan Shi'a, yunkiruna ala ba'adin nawasib, suna inkari, suna wa wasu nasibawa musu. Wannan 'yan Shi'a ƙarya yake musu, ba inda ina yin yaren shi ne, ina yin yaren shi ne inda ya ce kadhibul wadihu, bari in yi yaren shi, ina yin yaren shi ne. Ƙarya yake yi, ba inda 'yan Shi'a suka zo suka ce wai Nawasibu suna inkari, Nawasibu sun ce ba su san Imam Hussein dan Sayyida Fatima ba ne.
Gwargwadon yadda usulubin da ya malam.
Ba inda 'yan Shi'a suka yi haka, kamar yadda ba wani guri da Nawasibu suka ce suna inkarin Imam Hussein dan Sayyida Fatima ne. Me suka ce? Mun san kai dan manzan Allah ne, amma za mu kashe ka saboda ƙiyayyar da muke da babanka. Inkari, in 'yan Shi'a suna inkari, me yasa za ku kashe dan manzan Allah saboda kuna ƙiyayya da baban shi? Wannan shine magana. Ya ce wahum, alhali wai su 'yan Shi'a, kamar yadda ya faɗa, ala ba'adan nawasib, suna yi musu inkari, annal Husaini, Husaini wai ya ce mana wasib ɗin nan, anni ba ku san cewa ni dan yar manzan Allah ba ne. Qalu wallahi ma na'lamu zalika, ba mu san haka ba. Dan Allah dan Annabi, duk wanda ya karanta waƙe a Ashura, a kowane littafi ya karanta, sun ce ma Imam Husaini ba su san dan manzan Allah ba ne?
A'a malam. Balma suna tabbatar da haka ne.
Dan Allah. Suna tabbatar da cewa dan manzan Allah ne.
Sosai.
Wa hadha, yanzu zai kawo wata magana saboda a ce ba shi yake faɗi ba. Wa hadha la yaquluhu, ba wanda yake faɗa shi ko yake musaban nasabar Imam Husaini in ba makaryaci ba da mai kirkirar ƙarya. A ina suka faɗa na wasu ɗin?
Wa iyadu. Wannan me yake so?
Wannan a bisa ɗabi'a dai ba kowa ya san juri ba zai kare na wasu ba, saboda ni a mahangata, a fahimtata da aƙidata, duk mutumin da ya addinanti da gaba da Ahlul Bait ya yi ban kwana da addinin manzon Allah. Kaga ba zan zo in kare shi ba. Amma wannan abin da Ibn Taymiyya ya faɗa, ɗaliban shi da masu tafarkin shi suna jina, su zo su gaya min littafi ƙwaya ɗaya raktilo wanda a nan Nawasibu suka faɗi wannan magana wacce ya tabbata Nawasibu suna yi. A ina Nawasib suka ce ba su san Imam Husaini dan manzon Allah ba?
Ƙofa a buɗe take malam.
Ba mushkila. Wala wallahi ne zai ce wallahi judi kai ne baka sani ba, sun faɗa malam wani malam ce la mushkila, wallahi iya sani na ne, ku taimaka ku gaya min a ina ya faɗa. Yan Shi'a suna inkari, ku gaya min a ina suka faɗa. Wannan barin hutar da mai bincike. Wallahi da zai shekara 1000, da zai shekarun Annabi Nuhu alaihi salam yana bincike ko a Shi'a, ba zai taɓa samu gurin da 'yan Shi'a suka ce wai Nawasibu suna faɗa da Nawasib saboda suna inkarin nasabar manzan Allah akan Imam Husaini kuma a ranar Ashura. Amma ya ba da himma.
Na'am. Amma ga Ibn Taymiyyah ya kawo.
Lalala, Ibn ina ya kawo? Suwa suka faɗa?
Nawasibu zai iya cewa ai kai baka san me nawasibu. La ce la mushkila, a littafan ku ku gaya muna ina nawasibu suka faɗa.
Ya ɗauko a ya ɗauko Aljihunsa ma.
La, A saman iska ne, alhaqu wal insaf. Wannan dan Allah dan Annabi, menene alakar wannan da yana ba Allama Hilli amsa? In dai ba yana so ya ce ma mai karatun littafin shi ba akwai nawasibin da suke shakkan nasabar Imam Hussein. Dan Allah, me alakar wannan da an ce kuna ce ma Aisha ummul mu'minin, ba kwa ce ma sauran matan Annabi ummul mu'minin? Dan Allah, me alakar shi?
Bai da alaka, malam.
Bai tsaya nan ba.
Na'am.
Ya ce warrafidatu a azamu juhudan lil haqqi ta'ammudan. Ya ce wannan da kuka je na gaya muku faɗan ƙarami ne, amma su fa 'yan Shi'a abinda suka faɗa ya wuce, ya ƙara nutsawa.
Wato malam ya ƙara nutsawa kenan.
Wa a'ama min haƙula, sun fi waɗannan ɓacewa. Fa inna minhum,
Su 'yan Shi'a ke.
Ya ce haƙiƙa daga cikinsu, wannan ku kalli kalmar shi, minhum, daga cikin 'yan Shi'a ɗin. Wa minal muntasibina ilaihi, da waɗanda ake jinginawa, su ba 'yan Shi'a ba ne, amma an yi musu sunan menene? 'Yan Shi'a. Yanzu wannan kan Nusairiya yana faɗar 'yan Shi'an ne ko yana faɗar waɗanda ake jingina musu? Wa ghairihin, da makamantansu. Manya ƙulu, a cikinsu akwai mai cewa innal Hasana, haƙiƙa Hasan, wal Husaina, da Husaini, ma kana aula da Ali, ba su kasance 'ya'yan Ali ba, bal aula da Salman Farisi, 'ya'yan Salman al-Farisi ne.
Wa iyazu billah.
Dan Allah dan Annabi, Allama Hilli ya ce Aisha kawai ake ce ma ummul mu'minina. Akwai buƙatar a shigo da Imam Husaini a ce na wasu suna shakkan nasabar shi?
Bai buƙata.
Yan Shi'a na yi musu inkari. Ya gangaro ya ce yan Shi'a ma ba su yarda Hassan da Husaini 'ya'yan Imam Ali alaihi salam.
Na'am. Wato malam, wannan maganan ma kusan ta shafi maganar da kuka yi magana a kanta tun a farkon zaman mu da wannan zaman da kuka yi shimfiɗa na kan cewa maudu'iyya na maganan da ake yi. Kaga magana ake akan wato Nana Aisha ummul mu'minina, amma kawai sai ya tsallaka ya tafi ya tafi ya tafi.
Kawai zai faɗa. Me yasa? Saboda yana so ya zagi Imam Hassan da Husaini ne.
Ya shiga cikin
Duk mutumin da ya karanta Ya faɗa wani bagire.
Ya faɗa cikin wani bagire.
Duk mutumin da ya karanta zai ce Ibn Taymiyya bai san fannin rubutu ya ake rubutu ba. Wannan yana magana Aisha, ba shi amsa, zaga shi akan Aisha din, amma me alaka Imam Hassan da Imam Husaini da wannan?
Babu haɗi ma a cikin
Lala, ba su da wani alaka. Dan Allah dan Annabi, kafin yanzu Allama Hilli ne ya faɗi abin da yake butlanin shi wadihi ne, yana ƙarya bayyananna, min al-buhtan al-wadih az-zahir li kulli ahadin, ko wannan abin da Ibn Taymiyyah ya jingina ma yan Shi'a?
Wannan abin, malam.
Malam, wala Allah wani ya ce ai ba wadihi ba ne, zai iya yiwa akwai sun ce la mushkila, yanzu zan bayyana ma da shi wadihi ne, kawai kana ta buƙatar munabbihu ne. Mutum ne zai zo ya ce ma wallahi rana ba ta fito ba. Shi wannan dalili yake buƙata? Lala.
Ba dalili yake
Jawo shi ka fito da shi waje, ka ce mai duba ka gani akwai rana ko babu rana.
Daga kanka ka gani.
A ina ya faɗa? Minhaj Sunna Annabawiyya fi naqd kalami Shi'a al Qadariyya, Ibn Taymiyya ne, wafatinsa shekara ta 728, ta hakikin Dr. Muhammad Rashad Salim ne, bugun jami'a din Imam Muhammad Ibn Saud Islamiyya, bugu na farko shekara ta 1406, wanda ya daidai da 1986 miladiya, kalandar Girgori. A mujallad littafin yana da mujalladi 9, juzi'i na 4, shafi na 367.
Na'am, wanda yake shakku akan abin da aka faɗa sai duba Gashi nan.
sai ya je ya tuba. Malam Muhammad, yanzu bari in kawo munabbi.
Na'am malam.
Menene a dalilin da yasa aka samu Shi'a, aka samu sunna?
Na'am malam.
Ƙadiyya ce ƙwaya ɗaya da take mai da mutum sunna ko ta mai da shi Shi'a.
dalili,
Cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wafati, ya yi wasiya ko bai yi ba? Wanda ya ce ya yi wasiya shine dan Shi'a, wanda ya ce bai yi wasiya ba shine dan sunna. Wannan wani abu ne bayyananne.
Kawai shi ne.
Ko a yau duk mutumin da zai zo ya ce manzan Allah ya bar duniya bai yi wasiya ba, dan sunna ne.
Ko da zai zo ya ɗaga hannun shi ya ce wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa shi'a nake yi, ba wani wanda zai yadda, saboda tubali na asasi na shi'anci ka yarda manzan Allah ya yi wasiya. Wace irin wasiya ya yi? Inni tarikun fikum thaqalaini kitaballah wa itrati. Wannan shine tubali na asasi.
Shine mizanin ma.
Shine mizani. Duk mutumin da ya ce manzan Allah bai yi wasiya ba, dan sunna ne.
Ma'aunin Ya tafi gefe ɗaya.
Duk mutumin da ya ce manzan Allah ya yi wasiya kuma ahlul baita aka ce abi, dan shi'a ne.
Kawai.
Wannan tubali na asasi na farko. Ya dan shi'a yake? Shine wanda yake cewa manzan Allah ya ba alqur'ani da ahlul baiti.
Na'am.
Dan Allah dan annabi, zai yi kuma ya zo ya ce Imam Hassan da Imam Husaini ba 'ya'yan manzan Allah ba ne? Me shi an ce manzan Allah ya bar su, sai ya zo ya ce ba su ba ne. Wannan yana nuna cewa dan shi'a ne?
Ina, baya nuna.
Wannan na farko.
Na'am.
Ƙari na biyu, a shi'ance rabe-raben da aka samu, sunayen shi'anci, rabe-raben da aka samu na 'yan shi'a sanannu ne a tarihi.
Na'am. Na'am.
Za ka ji su suna faɗa sunayen.
Ma'ana ƙungiyoyi ke.
E, kashe-kashe, rabe-rabe, rabe-raben da aka samu. Za ka ji suna ta ihu da kuwa, an samu kaza, akwai kaza, har aka wayi gari yau akwai Kumainiya, akwai Shi'a Zakzakiya. Wannan duk cikar su menene? Duka ƙarya ce malam.
Na'am malam.
Kashe-kashen shi'a guda nawa ne?
Na'am.
Yaushe aka fara samun su? Lokacin Imam Ali ba wani rabe-rabe.
Alaihi salam. Na'am.
Lokacin Imam Husaini ba wani rabe-rabe. Lokacin Imam Hassan ba wani rabe-rabe. Idan babu rabe-rabe, ya aka yi aka wayi gari wasu suna ganin Imam Hassan da Imam Husaini ba 'ya'yan manzan Allah ba ne?
Ta ma'ayar tambaya ce wannan.
Ta ina aka ya aka yi aka same su? Ina aka same su? Wannan sunan shi'ar da ya faɗa, a ina aka yi su? Su wane ne? Sunayen 'yan shi'ar da aka yi a bisa bincike da bin kwakwafin al'amura sanannu ne.
Na'am.
Kaisaniya zamani ya cinye ta, ya shinye ta.
Na'am.
Ba wani a doron ƙasa da ake ce ma ɗan Kaisaniya a lokacin Ibn Taymiyya. Aka zo aka yi sai Isna a Shari'a, wanda su ne suka wanzu suka kawo har lokacin Ibn Taymiyya.
Na'am.
Aka zo aka yi Zaidiya.
Na'am.
A lokacin Ibn Taymiyya Zaidiya sanannu ne. Ya zo ya gaya muna a cikin Zaidiya waɗannan mutanen suke masu cewa Imam Hassan da Imam Husaini ba 'ya'yan Imam Ali ba ne, 'ya'yan Salmani ne.
Suna faɗa,
Alhamdulillah suna raye, suna da littafai. Ya zo ya gaya muna a wani littafi ya gani.
Na'am.
Sai a Isna a Shari'a yawwa akwai su a raye suke, kuma suna da littafai, kuma da su yake rige masu Allama Hilli.
cikin Zaidiya suke.
Ya gaya muna a ina suka rubuta.
Na'am.
Ismailiya, ya zo ya gaya muna an yi Ismailiya, su ma akwai su suna raye, ya gaya muna a wani littafi suka rubuta.
Na'am.
Kuma littafansu, ba ya ce wani malamin sunna ya ce ba, la, a littafansu.
Na'am.
Da shi ne ka'ida.
Tunda ya ce sun faɗa ne.
Sun faɗa.
Na'am.
Wannan aka zo aka yi menene? Aka zo aka yi Fatahiyya.
Na'am.
Fatahiyya zamani ya cinye su, ya shanye su.
Na'am.
Aka zo aka yi Waƙifiya, zamani ya cinye su, ya shanye su.
Na'am.
Banda su zo su gaya mana wasu 'yan shi'a da aka yi, amma akan dalili da hujja, ba akan san rai ba.
Na'am.
Su zai su gaya muna, za ka ji sun ce akwai Shumaidiya. Wannan duk sunan shi menene? Farkon magana ku kuka kirkire su.
Na'am.
Mu ba mu san da zaman su ba. A ina kuka samo su? Su wane ne suka samar da ita? Su wane ne malaman su?
Na'am.
Shi'a nawa akwai? Uku yanzu, waɗanda Ibn Taymiyya zai iya kafa hujja da maganar su.
Na'am.
Ko dai Isna a Shari'a Imamiyya, ya zo a gaya muna, ko wani ɗalibin shi ya gaya muna da ya yi zamani da su.
Wanda suka samu asali kafin zuwansa da wanda ya Na'am.
A ina suka rubuta a littafinsu? Suna da littafai, suna da malamai. Ko Zaidiya, ya zo ya gaya muna a ina suka rubuta, ko Ismailiya, ya gaya muna ina suka rubuta. Sannan idan yanzu wani idan Ismailiya suka faɗa, dan Allah dan annabi, Allama Hilli me alaƙa shi da Ismailiya?
Ba shi da alaƙa.
Shi ba dan Ismailiya ba ne.
Ba Ismailiya ba ne ba.
Dan Imamiya ne.
Na'am.
Idan Zaidiya suka faɗa, Allama Hilli zai ce ai ni ba dan Zaidiya ba ne.
Misali ma kenan.
Yanzu kamar bari mu buga misali, yanzu Ibn Taymiyya, wannan magana da Ibn Taymiyya ya faɗa, sai ka je ka samu ɗan ɗariƙa ka ce mai Ibn Taymiyya dan sunna ne, wannan yana nuna kai ma ka yarda da ra'ayin Ibn Taymiyya. Me zai ce ma? Me alaƙa ta da Ibn Taymiyya?
Na'am. Sosai.
Ban ce ma ba dan sunna ba ne, amma ni yake masalawa. Wala ba ka iya samun ma wani ɗan ɗariƙa ya ce wala shi bai da ɗan sunna ba ne. Zai iya faɗa haka.
To, akaramakallahu.
To malam, a dunkule.
Wataƙila lokaci ya zo mana ƙarshe dan saura minti 1.
To, a dunkule me nake so in ce? Ka'ida ta karatu, in dai ba Ibn Taymiyya yake da wannan ra'ayin ba, yana so ya isar ma da mai karatun littafin shi mummunan saƙo kan Imam Hassan da Husaini, a ina ya gan shi? A ina ne Nawasibu suka faɗa?
Shi ne tambayar ma.
A kawo mana littafi. A ina ne 'yan Shi'a suka faɗa? A kawo mana littafi. Lokacin da ba wani banasibin da ya faɗa, ba wani ɗan Shi'a da ya faɗa, wa ya faɗa?
Ibn Taymiyyah. Na'am.
Wala Allah ne ya ce Judi, ka san haka suke, a ce akwai wani yaro mai cewa malami ne, ƙarya yake.
Malam Judi.
Lalla ba za su ce akwai wani yaro ba mu ma san me sunan shi ba, mai cewa kaza ne. Cala mushkila, yaro baka san sunan shi ba, bai yi karatu ba, jahili, duk abin da ka ga dama faɗi. Magana ƙwaya ɗaya ce. Wannan maganar da Ibn Taymiyyah ya ce Nasibawa sun faɗa da 'yan Shi'a, zo ka gaya muna ina Nasibawa suka faɗa, ina 'yan Shi'a suka faɗa. A wani littafi ne?
Ƙofa a buɗe take malam kenan.
A ko buɗe take. Buɗe take.
Na'am, jazakumullahu khaira malam. To malam, kusan lokaci ya zo ƙarshe insha Allah ta'ala.
To malam, insha Allah.
Muna godiya da wannan gudunmuwa da kuke ba mu malam.
To, insha
Allah saka da alkhairi. To masu kallon mu masu girma, insha Allah ta'ala da haka ne lokaci ya mana halinsa, kuma a nan ne za mu dakata insha Allah ta'ala, sai zuwa wani zaman na gaba. A madadin shi malam, wato Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Muhammad Dauda da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.